Sunana Honorable Aliyu Al-Mustapha Khalifa, ni ne acting coordinator na Coalition of Youth, Arewa Coalition of Youth, wato gamayyar ƙungiyoyin matasan Arewa, wanda take da rassa a jihohi 19 na arewacin Najeriya, in aka haɗa da Abuja 20 kenan. Wanda a Katsina Local Government, a Katsina State baki ɗaya, muna da structure ta 34 local government. Aƙalla muna da executive members, executives aƙalla mutum 551. Wanda ita wannan ƙungiya tamu aƙalla yanzu tana da rijistar ƙungiyoyi aƙalla na matasa guda 65,000 a faɗin arewacin Najeriya. Abin da ya ƙarfafe mu cewa za mu goya ma Bola Ahmed Tinubu baya, ya biyo bayan jajircewa da shugaban wannan tafiya ya yi, Honorable Aliyu Abubakar Aliyu, wanda ya yi magana da ya rubuta ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cewa yana so a yi ƙoƙarin kammala wasu ayyuka da tsahin shugabannin ƙasa suka fara wanda bai yiwu a ida ba, musamman marigayi Malam Umaru Musa Yar'adua, aikin da ya faro na aikin jawo ruwa da na Ajaokuta, sannan sai aikin wuta na Mambila da kuma aikin mai na Bauchi da Gombe wanda za a yi refinery, da kuma aikin gas na jihar Kaduna wanda za a yi aikin sa har ya zuwa ƙasar Morocco, da aikin titin Abuja Kaduna da sauran tituna wanda suke arewacin Najeriya, da sauran ayyuka waɗanda za su haɓaka tattalin arzikin arewacin Najeriya. So, kuma cikin jajircewa ta wannan bawan Allah, mai girma shugaban ƙasa ya ansa duka waɗannan ƙorafe-ƙorafe da aka kai mai da ayyukan da ake so a yi za a yi. A ƙarƙashin wannan ne muka ga cewa tunda Allah ya sa muna tare da mutanenmu, kuma mutanenmu na bin ra'ayinmu, na bin maganarmu, muna sa rai insha Allah muna da zumman cewa za mu ninka mai ƙuri'un da mai girma Bola Ahmed Tinubu ya samu a jihar Katsina dai kam, za mu ninka mai ƙuri'un da ya samu a can karin na zaɓe. Insha Allah zaɓe mai zuwa za mu ninka mai ƙuri'unsa, saboda mu samu dama da zarafin ƙarasa waɗannan ayyukan da muka lissafa mashi kuma ya ansa mana za a yi insha Allah. Muna fatan Allah ya taimaki tarayyar Najeriya, Allah ya taimaki arewacin Najeriya, Allah ya taimaki jihar Katsina baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.